Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Rayuwarmu kashi na 70. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels don nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, muna mai farin cikin sanar da ku mun fara sabon labarinmu mai ƙayatarwa. Mai suna Iman na marubuciya Kalisa Dauda, wanda ni Abba Effects nake karanto muku shi. A YouTube channel namu mai suna Real Abba Effects. Kada dai ku bari a baku labari, mun gode. Ni dai kai ki jagula min fuska, da kin bar min a haka ma ya fi min. Zulfa take ma Labila tsegumi. Tunda ta fara mata kwalliya, ke dai ke ɗin banza. Ranar da ba a komai ma kika yi kwalliya, balle ranar aurenki. Nabila ta yi magana tana ƙarasa mata touch up ɗin da ya rage. Hararta Zulfa ta yi da ya sa Nabila dungure mata kai. Bara ya zo ya biya kuɗin kwalliyar tunda ko godiya ma ni baki mun ba. Miƙewa Zulfa ta yi tana taɓa baki, doguwar rigarta da ke kan gado ta ɗauka tana nufar ban ɗaki da ita. Duk da Nabila ‘yar uwarta ce mace, babu kyautawa ta saka kaya a gabanta. Babu wasu ƙawayen da take da su, gara ma na secondary school ɗinsu da ta manta yaushe rabon da su ko gaisa. Banda Nabila yanzu ba ta da wata za ta kira ƙawarta, duk da Nabilan ta ce mata ta gayyaci wasu cikin 'yan ajinsu. Zuwansu ko rashin sa duk ɗaya ne a wajen Zulfa. Rigarta ta gama sawa silba da ta yi matuƙar karɓar jikinta. Cikin madubin banɗakin take kallon kanta tana murmushi. Ƙunshin da suka je aka yi musu ita da Nabila jiya take kallo, dariyarta ta yi cike da nishaɗi. Awanni kaɗan suka rage mata ta zama mata a wajen Labib. Burinta dai zai cika. Wataƙila auren Labib ne sakamakon ƙaddarar da ta ɗauka. Ta ɗan jima tana kallon kanta cike da annashuwa kafin ta fito, Nabila ta taya ta ta ƙarasa shiryawa. Sun fi ɗaurin ɗan kwalinta ta yi ta ɗaura bel shi ma silba da ya sha stones tun daga saman kanta ya sauko har zuwa cikinta. Daga baya kuma ya sauka har ƙasa. Nabila ta sa fin tana maƙale mata shi saman kanta yanda ba zai faɗi ba ko ya za ta motsa. Masha Allah Zulfa, kin yi kyau wallahi. Komin hassada ba mai iya kushewa amaryar ‘yan Labib. Dariya Zulfa ta yi kas tsabar kunyar da ta rufe ta, akwai jin daɗin kiranta da sunan can da Nabila ta yi. Hotuna Nabila ta ɗauke ta sun kai kala 10 kamun su ji an ƙwanƙwasa ƙofar. Shigo Nabila faɗi ta faɗi, turo ƙofar Tayyab yayi yana sauke idanuwan shi akan Zulfa. Masha Allah ya faɗi ya rasa da me zai ɗora. Ƙarasawa yana kallon ta da yadda ta yi kyau duk da baya iya ganin fuskarta sosai. Bai san me zai ce ba. Sosai yake kewar Ummi da Sajida. Sosai yake jin rashin su da cewar su da za su ga yau ɗin nan da ba ƙaramin murmushi da baƙi da farin ciki za su yi ba. Sai dai ya san suna inda ya fiye musu wannan ranar sau dubunnai. Suna cikin hutu insha Allah. Suna cikin daular da ba za ta misalta ba da ta duniya. Sanin hakan bai rage mishi kewarsu da yake ji ba, rintsa idanuwan shi yayi yana mai da hawayen da ke son zubo mishi. Nabila ya kalla kamin ya miƙa mata wayar shi, "Don Allah ɗauke mu." Karɓar wayar ta yi Zulfa kuma ta miƙe tsaye. Hannunta ta saka tana ɗage mayafin da ke rufe da ita ta buɗe fuskarta. Sannan Nabila ta soma ɗaukar su hotuna. Suna cikin yi ne mami ta shigo riƙe da katif a hannunta. Ga yaro na ya haska ku don na san babu wanda ya fi shi yin kyau.
Mami ta faɗi tana jan hannun Katib ɗin da ke sanye da fararen kaya ƙal na shadda. Aikin jiki iri ɗaya da na Tayyab. Mami, ki taho ke ma, duk da na san ko na yi kyau ba za ki faɗa ba. Dariya Katib yayi yana faɗin, "Mami, ai dai na fi su kyau ko? Ya ma za ka haɗa? Ai ba yau ba kawai, kullum ma ka fi su yin kyau." Dariya yake sosai yana kallon Tayyab da ya harare shi. "Yaro na fi ka hanci dai," Mami ta ce, "nawa ya fi kyau, ko dai kai naka ya yi tsayi ba?" Dariya Tayyab ya yi. Shagwaɓe fuska Katib ya yi, "Mami, kin gan shi ko? Wai hanci na ne nanuwa." Nan suka ji sallama, waye ya ce hancin Katib ne nanuwa? Dawud ya faɗi. Da gudu Katib ya ruga yana maƙale Dawud ɗin cike da farin ciki. Yumna ma da sallama ta ƙaraso tana nufar wajen Mami suna gaisawa. Kamun ta kalli Zulfa da ke mata murmushi. "Ina kwana amarya, kin sha kyau." A kunyace Zulfa ta kusa da kanta. Su duka suka mayar da hankalinsu kan Dawud da Katib da ke tsaye. Ya ce, "Don ina ta missing ɗinka, dama ni ba zan je da ya Tayyab ba, wai hanci na ne yake cewa wai nanuwa." Dariya Dawud ya yi, rabu da shi, yanzu ba a yayin dogon hanci, shi bai sani ba ne. "Ku zo mu yi hotuna, lokaci na tafiya," Tayyab ya faɗi. Ƙarasawa cikin ɗakin Dawud ya yi da Katib, Nabila ta soma ɗaukar su ɗin. Tukunna ta musu tare da Mami, sannan da Yumna ɗin, sai Dawud ya karɓi wayar ya musu da Nabila. "Kin ga hotunan nan ya isa ka, mai ɗauka zai zo an jima kaɗan. Katib, zo mu tafi." Da gudu Katib ya kama hanya yana ficewa, yake cewa, "Katib, sai ka faɗi ko?" Bai ma saurari Dawud ɗin ba har ya fice. Sauke numfashi yana bin bayan shi da faɗin, "Mami, sai mun dawo." "Allah ya dawo da ko lafiya," ya faɗi ya amsa yana ficewa daga ɗakin. Kunyar Mami ce ya hana shi ce ma Yumna sai ya dawo. A ƙofa ya ci karo da Abba sanye da shaddar jikinsu shi ma iri ɗaya. "Dawud," Abba ya faɗi, kallon shi Dawud yake, wani abu na matsewa a ƙirjin shi. Don har yanzu gani yake koyaushe Abba zai sake kubce musu. "Ina kwana," ya faɗi a sanyaye, "Lafiya ƙalau, ya hidima?" Ɗan ɗaga kafaɗar shi Dawud ya yi, ya rasa ko me zai ci. Wani iri yake jin shi. "Ka san ko menene za ka iya faɗa min ko?" Sai da ya sauke numfashi kamin ya ce, "Ina kewar Ummi ne, na kuma kasa yarda zan aurar da Zulfa yau ɗin nan. Duka yaushe Zulfar ta girma, Abba?" "Kamar na yi saurin yanke hukunci," Dawud ya faɗi, yana jin damuwar shi kansa auren na tasowa. Duk wani shakku da yake da shi yana dawowa. Murmushi Abba ya cike da yanayi da dama, yana kallon yadda girma ya kama Dawud. Shi ya kamata a ce yana cike da kokwanton nan, shi ya kamata ya ji son kariyar nan a kan Zulfa, don shi ne mahaifinta. Amma Dawud ne yake ba ta wannan kulawar, shi yake mata ƙaunar da ya kamata ya mata. "Ka huta, ka huta haka Dawud, don Allah ka huta da dukkan damuwar nan. Ina nan, ka bari in taya ka ko yaya ne," Abba ya faɗi cikin sanyin murya. Girgiza mishi kai Dawud ya yi. "Ban san yadda zan huta da kula da su ba, ban san yadda zan yi wata rayuwa ban da kula da su ba, Abba. Dukkansu su ne rayuwata." Cike da tausayawa Abba yake kallon shi, yana jin rashin Aisha har cikin ƙasusuwan shi. Ita ce ba ta rasa kalamai masu natsuwa duk inda kake kana cikin yanayi na damuwa, sai ta san yadda ta sanyaya maka zuciya. Har tashi mutuwar ba zai daina jin ta Aisha ba, musamman da yanayin da ta riske shi, kan shi da sadde a ƙasa ya ce, "Har abada ba zan daina roƙar ku yafiya ba, Dawud." "Ka daina Abba, kawai har abada kar ka damu. Ban yi da na sani ba kuma ba zan taɓa yi ba. Rashin ku ya ƙara mana kusanci da ƙaunar juna, to kuma menene a ciki?" Jinjina mishi kai Abba, wayar shi Dawud ya zaro daga aljihu yana kallon Abba a ɗan gigice. "Zan ɗauke ka." Gyarawa Abba ya yi, Dawud ya ɗaga wayar yana jin yadda hoton shine na farko hoton Abba a wayar shi. Da haka ya ɗauke shi sun kai kala 10 kafin ya matsa kusa da su ya musu selfie, yana ganin yadda sosai ya kama da Katib. Bai ce ma Abba su tafi tare ba don bai san ko yana da wani plan ɗin ba. Ya wuce ya buɗe motar suka shiga shi da Katib.
Katib. Can ƙasan zuciyar shi yana wa Ummi da Sajida addu'ar samun rahama. Mutane ne ko ta ina, masallacin cike yake da al'umma, yawan har mamaki ya ba mu Labib. Gaisawa kawai yake da mutane, ya ma kasa samun damar ya wuce ciki kamin ya ga mutane na matsawa suna ba da hanya. Tsayawa yana kallon ikon Allah don ya ga ko me ake buɗe ma hanya haka. Asad da Anis ya gani da sai da ya kula da askin da ke kansu tukunna ya gane su. Kayan da suka saka da komai iri ɗaya ne. Wani irin doka zuciyar shi ta yi da ya kasa da idanuwan shi ya ga Mamdud cikin wheelchair a zaune, babu bandeji a kafar shi, amma akwai a gefen kan shi da kafar shi da take nannaɗe. Wani idanuwa Labib ya yi cike da tashin hankali. Inna lillahi, wani hauka kuka yi haka? In su ba su da hankali, Mamdud kai ma haka, ina Zizu ta barka ka fito? Menene ya zai faru idan ka fama ciwonka? Ganin yadda ya rikice ne ya sa Mamdud da ke zaune yin murmushi, har yanzu ya kasa daina mamakin kalar Labib ɗin. Likita ya ce ba komai in dai ba zan taka kafar ba ko ina motsa ta sosai. Ba zan yi missing ɗin ɗaurin aurenka ba El Maska, ko da hakan na nufin menene. Goshin shi El Labib ya ɗan dafe da yake jin zufa saboda yanda hankalin shi ya tashi. Ba zai yafe ma kanshi ba in wani abu ya samu Mamdud saboda ya zo ɗaurin auren shi ba. Babu abin da ya faru zai faru insha Allah. Hankalina zai fi kwanciya na san kana asibiti ana kula da kai. Daga nan asibiti za su mayar da ni. Kallon su Asad da ke tsaye suna murmushi yayi. Oh yaya, wallahi sai da na da su suka ƙi jina, na ce za ka yi faɗa ba su yarda ba, Anis ya faɗi. Ganin yadda Labib ke kallon shi kamar zai kwaɗa mishi mari, sauke numfashi ya da kanshi. Ya ƙarasa ya kama wheelchair ɗin da Mamdud ɗin yake a kai. Yana tura shi suka shiga ciki. Dadi ya bayar da auren Zulfa kan sadaki 100,000 ce. Mamdud ya ɗan kalla Asad da ya fiddo kuɗin ya bayar kamun Abba ya samu ya fiddo, don har ran shi ya niyyar biya ma Labib sadakin ba don zai iya biyan shi rabin karamcin abin da ya musu ba. Sai dan a kyautata maka ka da kwatanta wani abu ne mai kyau. Kallon Mamdud Labib ya cike da wani yanayi, yana jin kusan shi ya mishi auren Zulfa tunda lefe da sadaki ga baki ɗaya daga aljihun shi suka fito. Kallon da ke fassara don Allah kar ka ce komai Mamdud yake wa Labib, dan ya ga alama jira kawai yake su fita daga wajen ya mishi magana. Suna nan ciki aka ɗaura auren Labib da Zulfa, sai da aka yi musu hotuna tukunna Asad da Anis suka ja Mamdud don su mayar da shi asibiti, ko ta kansu Labib bai bi ba saboda yawan jama'ar da ke zagaye da shi. Karfe 8 na daren suka sa lokacin dinner ɗinsu dama. Ba a yi wani ɓata lokaci ba, duk da Labib agogon shi kawai yake dubawa, yana kallon ƙofa yana jiran ya ga ta inda Zulfa za ta bullo. Kwanan shi 2 bai sa ta a idanun shi ba, ko text ba su yi ba balle waya. Sosai yake jin kewarta, musamman ma yanzu da yake jin wani abu da bai san ko menene ba ya canja a zuciyar shi tunda aka shafa fatihar auren su. Tsalle zuciyar shi ta yi tana dokawa da yanayin da yake ji har cikin kunnuwan shi da idanuwan shi da ke kallon Zulfa da Dawud. Da ya riƙo hannunta cikin wata irin doguwar riga light pink. Sai da Labib ya sa hannu ya dafe ƙirjin shi dan gani yake kamar zuciyar shi za ta iya fitowa kowane lokaci. Gani ya wajen ya ƙara mishi nisa, kamar sun ƙi ƙarasowa da wuri, da dukkan ƙarfin da yake da shi a jikin shi. Ya amfani wajen danne zuciyar shi da ihun da take mishi na ya tashi ya ƙarasa ya tawaza da Zulfa ɗin da kanshi. Har wani haske na ban mamaki ya ga ta ƙara yi mishi, ƙamshin turarurrukan da ke jikinta ya cika mishi hanci. Da Dawud ya ƙaraso da ita ya zauna gefen shi, ya kasa ɗauke idanuwan shi daga kanta duk da har lokacin Lokacin ta ƙi yarda sa da idanuwa. Yana jin Asad da shine MC a wajen yana surutun da baya fahimta don nutsuwar shi na tare da Zulfa. Hannu ya kai yana kama nata cikin nashi da yake ɗauke da ƙunshi ja da baƙin lalle da ya mishi kyau sosai. Zulfa ya ja sunanta da wani yanayi da bata taɓa jin ya kira ta ba. Bata san me take ji ba tun ɗazun da ta san an ɗaura aurenta da Labib. Duka mafarkinta ne ya zamo gaskiya, ta kuma rasa yadda za ta yi da gaskiyar yanzu. Zuciyarta ta nutsu waje ɗaya saboda yanayin da suka yi mata yawa kamun za su zubo. Ganin ta ki kallon shi duk da abin da yake so ne ya sa shi murza yatsunta cikin hannuwan shi yana matsar da kanshi saitin kunnenta. Na yi missing ɗinki, ko ɗan text ɗin nan ma baki min ba. Muryarta a dishe ta ce, muna da hidima ne shi yasa. A lokacin bata kalle shi ba, bai ce komai ba, ya gyara zaman shi yana riƙe da hannunta. Bai san me yasa maganar ta ta so sami shi rai ba. Hidimarta ta fi kiran shi da za ta yi, ba ta da mintuna 2 da za ta ware ko ta yi mishi text ne ko? Hannun shi ya ji ta matse cikin nata da yanayin ban haƙuri, numfashi kawai ya sauke yana mai da hankalin shi kan abin da ake. Ba wani daɗewa suka yi ba, ƙarfe 10 suka gama komai, kamar yadda Dawud ya kama hannun Zulfa haka ya sake kama hannunta ya sa ta a mota suka tafi. Ba don zuciyar Labib ta so ba, bai san me yasa za a ce sai gobe ba. Da bakon yanayi a tare da shi ya shiga mota ya nufi gida shi ma. Washe gari a cikin harabar gidan su suka yi walima ƙarfe 4 zuwa 6 ita ma, duk da ba daɗe ba da ƙayatar da duk wani wanda ya halarci wajen. Kamun Labib ya samu wajen jikin motar shi ya kama yana jiran a sako mishi da Zulfa su tafi gida. Ita kuwa tun da Mami da Nabila suka gama shirya ta, Mami ta kama hannunta ta kai ta ƙofar ɗakin Abba, ta samu waje ta tsaya, zuciyarta ke rawa, da kyar ta iya tura ƙofar ɗakin ta shiga. Tsugunawa ta gaban Abba kanta a ƙasa, kallonta yake ya rasa abin da zai ce. Kallonta yake komai na yanayinta na jefa shi cikin kewa da jin ciwon lokacin da ya yi asara a tare da su. Ƙasan zuciyar shi yake jin yadda ba zai taɓa iya yafewa Hajiya Biba ba. Muryar shi na rawa ya ce, Allah ya miki albarka a rayuwar aurenki. Allah ya sa fitarki daga nan ya zama somin hawanki hanyar da za ta kai ki aljanna. Har abada ba zan cike lokacin da na yi asara tare da ku ba, ba zan iya sakewa ba. Yanda na gan ku tarbiyyar ku a da kawai zan iya yi miki Zulfa. Wallahi ina ƙaunar ku sosai. Hawayen da ya tara a idanuwan Zulfa ya samu damar zubowa, ko bai faɗa ba tana jin yadda ya kewar Ummi a muryar shi. Kuka take sosai, sai da bai tashi yana kama ta ya ɗago ta jikin shi ta faɗa tana wani irin kuka. Ya isa Zulfa, Allah ya sanya miki alkhairi. Da kyar ya samu ta shiru ya kama hannunta yana buɗe ƙofar ɗakin. Mami da ya gani tsaye ya miƙa mata ita yana rufo ɗakin ko zai samu sauƙin yanayin da yake ciki. Kallonta Mami take yi cike da alfahari, cike da ƙara yarda da cewa akwai ƙarshe a duk abin da yake da farko. Wa zai ce ƙaddarar da ta faɗa ma Zulfa za ta wuce da sauri haka har ta kawo su yau. Duk wani shafi da ƙaddarar ta buɗe miki daban yake da wannan Zulfa, daban yake da rayuwar aure. Rayuwa ce da take cike da duk wani abu da kike tunani da wanda ba kya tunani. Banda haufi kan san da Labib yake miki, sai dai soyayya kaɗai bata isa ta riƙe aure ba. Har yanzu babu wanda zai ce miki ya san duka abubuwan da ake buƙata cikin zama na har abada. Zan ce miki haƙuri, amana da yarda na ciki. Haka ma kau da kai musamman da baki kaɗai bace ba. Kar ki zama cikin mata masu yawan kai ƙara, hakan na rage kima. Kar ki zama mai yawan tsegumi da mita, yana dakushe ƙauna a wajen miji. Ki takaita daga muryarki a kan ƙananan abubuwa. Gidan aure ba waje ba ne na dawwamamme jin daɗi. Kamar yadda akwai ɓacin rai a cikin komai na rayuwa, haka ma a zaman aure ki zama mai haƙuri da kau da kai. Kai Zulfa kawai take ɗaga Mami, hawaye na zubar mata. Duka duniya kwana nawa ce, lokacin nan shine abin da ya rage muku.
Kun yi asarar shi wajen ɓacin rai kan abin duniya. Ku zama masu haƙuri da kau da kai, ya fi ɓacin ran nan sauƙin yi. Nasihar Ummi wasu Tayyab wani lokaci yana dawo mata, maganganun Mami na mata shige da na Ummi da yawan lokuta. Hannunta ta sa tana share ƙwalla har Mami ta kama hannunta tana janta. Bata samu kyautar yara da suka fito daga cikinta ba. A tare da su Dawud ta samu duk wani abu da uwa take ji a kan 'ya'yanta. Ta samu ƙaunarsu, ta samu jin daɗin da ke cikin kulawa da yara. Ta samu ɗacin da ke cikin sallamar ƙarshe da yara a kan Sajida. Ta koyi darasan da ke cikin samun 'ya'ya ta kowane fanni. A tare da su ta ƙara imani mai yawa. A tare da su yau ta samu farin cikin aurar da yara har biyu a cikin rashin kyautar 'ya'yanta. Allah ya zo mata ta hanyar da ba ta jin rashin yara ko kaɗan. Hamdala take har suka ƙarasa inda Dawud da Tayyab suke tsaye. Zulfa da ke kuka ta kama tana sumbatar goshinta. Allah ya miki albarka, Allah ya baki dukkan farin ciki, ladan da ke cikin aure, Allah ya baki haƙurin jarabawar da ke cikinsa. Tana ƙarasawa ta saki Zulfa ta juya, dan ba ta son su ga hawayenta. Tabbas akwai kewa mai yawa a lokacin da uwa za ta yi bankwana da ‘yarta, duk da farin cikin da ke cikin hakan mai yawa ne. Dawud ne matsoyin da take tsaye yana tallafar fuskarta cikin hannuwan shi. Kuka take sosai har jikinta bari yake yi. Amarya da kuka duk kin ɓata kwalliyarki. Cikin kuka ta ce ina kewar su Ummi ya. Kai ya ɗaga mata don ya fahimta har abada za su kasance cikin kewar su Ummi. Mu duka muna yi, suna wajen da ya fiye musu nan, ƙaunar mu a gare su na cikin addu'ar mu ta kullum. Ke da kin girma yanzu, manya ba sa kuka, aure fa kike da shi. Ture hannuwan shi da ke fuskar ta yi tana ci gaba da kuka, Tayyab da ke tsaye ta kalla ya kasa ƙarasowa don haka ta ƙarasa inda yake kau da kanshi gefe yayi ta ce ya Tayyab. Ta kira muryar tana sarƙewa. Ya kasa juyowa ya kasa yarda shi kaɗai za su bari a gidan nan sai Katib. Ya kasa yarda sun yi girma da kowa zai yi gidan shi. Bai jiyo ba sai da ta riƙo hannun shi, idanuwan shi cike tab da hawaye ya ce, yaushe muka zo nan? Yaushe rayuwa ta kawo mu nan? Daga ɗan ɗaga mishi kafaɗa ta yi hawaye na zubar mata ta ce, ni ma ban sani ba. Haka duk za mu rarrabu ko? Lokaci ya zo da ba ma buƙatar kulawar junanmu. Yaya ya samu nashi gidan, yanzu kuma ke ce, ni da Katib ya za mu yi to. Ya ƙarasa maganar yana sa ɗaya hannuwan shi, yana goge hawayen da suka tara mishi, yake ƙara sa na Zulfa fitowa kenan. Wa ya ce ba ma buƙatar kulawar junanmu? Nisan mu ba zai hana hakan ba. Nisan mu na nufin rayuwarmu. Rayuwarmu na canjawa ne kamar yadda takan yi. Kai ma na ɗan lokaci za ka yi naka gidan. Baya nufin mun daina ƙaunar juna, baya nufin ba za mu ga juna ba. Yana nufin za mu buɗe zuciyoyinmu wa ƙaunar wasu ta shigo. Yana nufin za mu ƙara yawan zuri'armu. Hawayen da suka zubo ma Tayyab ya sake gogewa, yana ɗago hannunta da ke cikin nashi ya sumbata. Yaushe kika yi hankali haka? Dariya ta yi cikin kukan da take, aure aka yi min. Shi ma dariyar ya yi yana hugging ɗinta, yana jinjinawa rayuwar da ta kawo su inda suke. Ta uwa a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.